أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamman kowace rana. Ga wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa su, wannan za su tura mana saƙo na text message ko WhatsApp. In Allah da za mu duba kuma za mu ba su amsa. Kamar yadda 'yan uwa da yawa suka yi buƙata akan wata matsala da take damun al'umma, ita ma matuƙa gaya, wanda mutum so da yawa wani zai ga bai jin komai, bai jin ciwon komai, amma aka je aka yi test, wato aka gwada shi, sai a ga yana da wannan matsala. Kuma matsala ce wadda take hauhawa, take girmama. Duk lokacin da aka ce an gwada ka kana da ita, ko baka jin komai, to ya zama wajibi ka ɗauki mataki na magani da kuma bin shawarwari na wato likitoci da masu magani akan ita wannan lalurar da aka yi maka bayani, da abubuwan da aka ce ka daina ci, da abubuwan da ya kamata ka riƙa ci. Domin ita cuta haka take, ƙarama ce. To lokacin da aka ce an hana ka cin wani abu, to so ake ta mutu. Lokacin da ka ci gaba da amfani da abin aka hana ka, kana ƙara ma cutar girma, sai ka ga abu ya zo har ya kai ga abin da yake faruwa. Wannan ba wata cuta ba ce illa cutar ciwon anta. So da yawa mutane sai sun je gwaji akan wani al'amar ma sai a ce suna da ciwon anta, hepatitis B. So bayani akan wannan ya sha gabata, sai dai ƙarin haske da bayan Allah suka nema shine za mu yi ƙoƙari mu ɗan tsokata muku. To su dai alamomin ciwon anta suna nan kala-kala. Na farko akwai ɗaurewar ciki, wato kullewar ciki, da kuma kaji cikin ya yi maka bam bam bam, wani kuma cikin ma yakan kumbura. Wannan yakan zamanto alama ce ta ciwon anta, abin ya fara zama chronic, wato ya fara zama mai, wato ya yi yawa a jikinka. Daga bisani sai kaga an fara wato zawo, wani irin zawo mai wari. Daga bisani kuma sai kaga jikin mutum yana ɗan dundundun, yana wani kumburi-kumburi. Daga wannan nan sai kaga mutum idon shi ya fara canzawa, yana yin yalo yalo haka, zaka ga idon mutum yana kore kore, yalo yalo. Daga nan kuma za ka ga mutum kafafunsa suna kumbura. Wannan duk alamomi ne wanda suke nuna cewa ciwon anta ya fara kama mutum har ya fara masa tasiri. Abubuwan da ya kamata mutum ya guje daga ya je an masa test an ce yana da ciwon anta, to ya kamata ya guji waɗannan abubuwa da za mu lissafa, wanda za su ƙara taimaka ma jikinsa idan ya bar amfani da su. Na farko akwai wato cin jan nama. Jan nama ya fuskanci tun daga naman raƙumi, naman sa, naman akuya, naman rago. Wannan duk nau'i ne na jan nama. To yayin da aka gwada ka aka ce kana da ciwon anta, sai ka guji amfani da waɗannan na jan nama. Sannan da abin da ya shafi man gyaɗa da dangoginsa, duk wani farin mai wanda ake amfani da shi a abinci wanda yana da dangin man gyaɗa. Man gyaɗa an faɗi sunan ne saboda shi ne ya fi kama sunan mutane, amma duk wani farin mai da ake amfani da shi a abinci, idan aka ce mutum yana da ciwon anta, to ya kamata ya kiyaye shi. Sai kwai, kwai shi ma dafaffe ko soyayye, inda aka ce mutum yana da ciwon anta, to wajibi ne ya kiyaye amfani da kwai. Sannan sai madara, madara kowace iri, ko ta ruwa ko ta gari, idan aka ce mutum yana da ciwon anta, to ya zama wajibi wato ya yi haƙuri da su. Sai kifi, shi ma kifi musamman busasshe, busasshen kifi, to in aka ce mutum yana da ciwon anta, ya kamata wato ya guje su. Sai wake, wake shi ma in aka ce mutum yana da ciwon anta, ko a cikin shinkafa ko wake shi kaɗai ko dangoginsa, su alale, su ƙosai, to ya kamata mutum ya haƙuri ya bar amfani da wato waɗannan abubuwa, wanda in mutum ya bar amfani da su, insha Allahu kankanin lokaci inda yana magani za a je a gwada shi kuma a ga wato negative, ma'ana babu wannan ciwo, ya tafi. To sai masu ilimi da ba da magunguna suka ce ya kamata duk abin da aka hana ɗan adam, to akwai kuma wani abu da ya kamata a bashi makwafin waɗanda aka hana shi. Sai suka ce to mai ciwon anta me ya kamata, tunda an hana shi waɗancan, wasu abubuwa ne ya kamata ya riƙa amfani da shi?
Sai suka ce zai riƙa cin wato miyar yauƙi. Miyar yauƙi, duk mai ciwon anta ya ci gaba da amfani da miyar yauƙi. Miyar yauƙi dangoginsu ga su nan. Na farko dai akwai kuka, miyar kuka miyar yauƙi ce. Miyar kuɓewa ɗanya ko busasshiya miyar yauƙi ce. Miyar ayayo miyar yauƙi ce. Miyar karkashi miyar yauƙi ce. Waɗannan duk dangogi ne na miya wanda mutum in yana amfani da su wato zai samu sauƙi matuƙa gaya. Ko kuma wato ya riƙa amfani da wato abin da ya shafi kayan lambu wanda ya shafi kamar su ganyayyaki, abin da ya shafi latas, lansir, kabeji. To duk mutum yana amfani da wannan shi ma zai taimaka masa matuƙa gaya. Sai kuma abin da ya shafi shan ruwa, mutum zai riƙa yawan shan ruwa domin yana da buƙatar ruwa a jikinsa. Inda hali kuma mutum ya riƙa shan ruwan zamzam, ruwan zamzam wannan shi ma zai taimaka matuƙa gaya. Wannan su ne ababe wanda mutum in yana ciwon anta zai ɗan riƙa amfani da su. So in Allah ya yarda, idan ka ci gaba da wannan shawarwarin da aka baka, za ka samu sauƙi matuƙa gaya akan abin da ya shafi wannan matsala ta ciwon anta. Muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu lafiya, ya kuma warkar da marasa lafiyan da suke gida da suke asibiti, da kuma wanda suke yawo da lalura a cikin jikinsu. Allah ka warkar da mu, ka datar da mu. Ga masu buƙatar magani na ciwon antan, muna haɗa shi, ba ba mu haɗa shi ba, amma sai an yi test an tabbatar da hepatitis B ne ko C. Sannan kuma muna ba da jinya ne kamar yadda na sha faɗa. Magani muke ba da na wata 2, idan ka gama sai ka je kai gwaji. Allah shi warkar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.